Shin kun taɓa ƙoƙarin rage ƙiba amma ƙiba ta ƙi tafiya? Kuka daina cin abinci, ƙiba ta ƙi tafiya. Kuka fara shan magani, still ƙiban ya ƙi tafiya. Kuka zo ku fara shan wannan shayin da ake sayar ma mutane na rage ƙiba, amma duk da haka ba wani canji da kuka gani. So idan hakan ya taɓa faruwa da ku, wannan bidiyon naku ne, saboda a cikin bidiyon nan zan gaya muku gaskiya game da rage ƙiba tare da hanyoyin da za ku bi domin ku rage ƙiba cikin sauƙi ba tare da kashe kuɗaɗen ku ba, ba tare da shan wani magani ko kuma wani shayi na rage ƙiba ba. To amma kafin nan ya kamata mu san amfanin rage ƙiba. Ita dai ƙiba wata aba ce da idan ta yawa a jikin mutum za ta iya jaza mutum matsaloli da yawa. Misali, matsalar cutar hawan jini, cutar shuga, matsalar zuciya, matsalar rashin haihuwa da dai sauransu. To kun ga kenan yana da matuƙar muhimmanci kowa ya dinga kula da yanayin ƙiban shi domin ya guji yin faɗawa matakin da zai iya jaza mishi waɗancan matsalolin da muka lissafa. Idan mutum yana so ya rage ƙiba, ya kamata ya san abubuwan da ke sa yana ƙara ƙiba. Kun ga guje ma waɗannan abubuwan zai taimaka mishi gurin rage ƙiba. Yanzu zan lissafa mana abubuwan da ke iya sa mutum ya ƙara ƙiba. Abu na farko shine cin abinciccika masu zaƙi sosai. Ko da yaushe mutum shi shuga shuga shuga, kullum cikin cin kayan zaƙi yake. Wannan yana taka rawa sosai gurin ƙara ma mutane ƙiba. Abu na biyu, rashin motsa jiki. Abu na uku, cin abinci da dare sosai. Ina masu ɗabi'ar cin abinci 11 na dare, 12 na dare, kuma da an ci abincin a kwanta, kuma in za a ci za a ci abinci da yawa, irin heavy food, abinci mai nauyi. Abu na huɗu, yawan shan soft drinks. Eh, lemumukan nan da muke ta siye muna ganin abin 'yan gayu ne muke yi, yana taimakawa gurin ƙara ma mutum ƙiba. Sai ka ga mutum yana ƙoƙarin rage ƙiba, amma a wuni sai ya sha lemu fiye da biyar. Abu na biyar, gado, ana gadon ƙiba. Abu na shida, hormones, wato sinadaran da suke a cikin jikin mutum. Akwai kalan sinadaran da idan suka yawa a jikin mutum za su iya sa ya zo yana ƙara ƙiba. So abu muhimmi da nake so ku sani a wannan gaɓar shine ba cin abinci mai yawa ne kaɗai ke sa a ƙara ƙiba ba. Saboda yanzu zan gaya muku abin da yake faruwa a jikin mutum da yake sa mutum ya zo ya ƙara ƙiba. So kun ga normally idan mutum ya ci abinci, za a narkar da abincin a jikin shi a mai da shi energy. Ƙarshe kenan abin da ƙwayoyin halittar jikin shi za su yi amfani da shi su yi abubuwan da ya kamata a ce suna yi. To duk lokacin da aka samu mutum ya ci abinci da yawa, abincin da in aka narkar da shi energy da zai ba da ya fi ƙarfin energy da ƙwayoyin halittar jikin suke buƙata. Kun ga an samu excess kenan, an samu sauran energy kenan. Za a ɗauki wannan energy a je a ɓoye shi a cikin jiki ta yanda lokacin da jiki yake buƙatar energy, in mutum bai ci abinci ba, za a ɗauko wannan energy a zo a yi amfani da shi. Ina fata kun gane abin da nake gaya muku. So a cikin jiki akwai guraren da ake ajiye abinci idan ya yi ma jiki yawa, to akwai guraren da ake storing abinci har zuwa lokacin da jiki zai buƙace shi. So guri na farko da ake ajiye abinci a cikin jikin mutum shine a cikin tsokokin mutum, wato muscles kenan, ko kuma a cikin hantar mutum, wato liver kenan. Kun ga waɗannan guraren biyu na ake fara ajiye abinci idan ya yawa a cikin jikin mutum. Su waɗannan guraren guda biyu, wato tsokokin jikin mutum da kuma hantar mutum, akwai iya yawan wanda suke iya ajiyewa. Wanda idan aka samu ya zarce haka ba za su iya ajiye shi ba, sai dai a ɗauke shi a je a samu fat, wato a samu kitse a jikin mutum, a kai shi nan a ajiye shi. And dalilin haka zai sa kitsen ya zo ya ta ƙara yawa yana taruwa a cikin jikin mutum. So kun ga kenan, in summary, a taƙaice, idan mutum ya ci abincin da ya zarce wanda jikin shi yake buƙata, za a je a kai abincin nan a ajiye a cikin jikin shi har zuwa lokacin da jikin shi zai buƙaci wannan abinci. And idan aka samu stores na farko, wato da anta da tsokokin jikin mutum, sun ɗauki wanda za su iya ɗauka, sauran za a zo a ta tara shi cikin fat, wato a ta tara shi cikin kitsen jikin mutum. Before you know it, kitse ya zo ya taru a jikin mutum. In simple terms, idan aka samu energy intake na mutum, wato abin da mutum yake ci ya rinjaye, wato ya fi yawa kan abin da yake ƙonawa, kan abin da jikin shi yake amfani da shi, with time wannan mutumin zai zo ya ƙara ƙiba. So kun ga idan mutum yana so kar ya ƙara ƙiba, abin da ya kamata ya shine abin da yake ci ya yi yawan abin da yake ƙonawa. Kun ga ba za ma a yi sauran da za a je a ajiye a kitsen mutum da zai sa mutum ya zo ya ƙara ƙiba ba. And akwai hanyoyin da mutum zai bi waɗanda za su taimaka su tabbatar da cewa abin da yake ci ya yawan abin da yake ƙonawa ko kuma ya kusa yawan abin da yake ƙonawa, ta yanda ba zai zo yana ta ƙara ƙiba ba. A wasu daga cikin hanyoyin sun haɗa da rage shan zaƙi. Mutum ya rage shan zaƙi, saboda idan mutum ya sha abu mai zaƙi zai sha kaɗan amma zai ba shi energy da yawa. Idan kuma aka samu kaɗan ɗin bai ishe ka ba ka sha da yawa, kun ga yawan energy da zai baka zai ƙaru. And hakan zai sa jikinka ya samu energy da ya rinjayi wanda yake buƙata. A wani abu da abubuwa masu zaƙi shine ɗan kaɗan da zaka gani sai ga energy da yake ciki yana da yawa. And kun ga mafi yawanci ba kaɗan ake ci ba, in ka fara zaka ga bari ka ci da yawa saboda kai a idonka kaɗan ne, amma abin da yake baka a jikinka mai yawa ne. Suna da matuƙar muhimmanci idan mutum yana so rage ƙiba ya rage shan zaƙi. Abu na biyu da za a yi shine a rage cin kayan fulawa da yawa da su farar shinkafa, duk a rage. Abu na gaba, a yawaita cin kayan lambu.
'Ya'yan itace ne, ganyayyaki ne, duk a dinga ci. Abu na gaba, a dinga shan ruwa sosai. Shan ruwa yana da matuƙar muhimmanci. Abin da nake so ku fahimta shine, yanzu misali mutum ya ji yunwa, kafin ya ci abinci sai ya sha ruwa. In ya sha ruwa, kun ga wannan ruwan zai tare mishi wani sashe na cikin shi da ba zai zo ya ci abinci sosai da sosai ba. Amma idan bai sha ruwa ba, zai zo ya ta cin abinci sai ya cika cikin shi fam. Kun ga zai ci abinci da yawa har ya kai yawan da jikin shi ba zai iya ƙona shi ba, zai iya amfani da shi ba. Kun ga za a je ana aje sauran abinci. Wasu lokutan ma mutum zai ji ƙishirwa, amma sai tunanin ko yunwa yake ji, da ya sha ruwa kuma zai ji he's okay, baya buƙatar ya ci abinci. So kun ga shan ruwa zai taimaka ya rage maka yawan abincin da kake ci. To sai abu na gaba kuma mai matuƙar muhimmanci, motsa jiki. A dinga motsa jiki. Kun ga duk waɗannan abubuwan da muka lissafa, idan baka motsa jiki ba lallai bane su ma. Saboda me? Saboda kai ba lallai bane ka iya sanin yawan abincin da ka ci, shin jikinka zai ƙona shi ko jikinka ba zai ƙona shi ba. Amma duk yawan abincin da ka ci, in dai kana motsa jiki, zai taimaka ma jikinka ya bashi dama ya ƙona wannan abincin. Saboda the more kana motsa jiki, the more jikinka yana ƙona abinci. So motsa jiki abu ne da yake da matuƙar muhimmanci. Idan mutum ba zai iya lifting weight ko kuma ya je ta tumaye tumaye ko ya ta irin motsa jikin da yake da wahala ba, tafiya ma ya wadatar. Ya zama cewa aƙalla a wuni kullum za ka yi tafiyar minti 30 zuwa 40 da ƙafanka, ka je wani guri ka dawo. Wannan ma zai wadatar, saboda shi ma zai taimaka ma jikinka ya ƙona abincin da yake cikin shi, ba wai a je a ta tara abincin ana aje shi ba yana zama ƙiba. Abu na gaba, ku guji cin abinci cikin dare. Abin da ya fi dacewa shine idan mutum zai ci abincin dare, wato dinner kenan, ya yi ƙoƙari ya ci abincin nan wuraren ƙarfe 6 na yamma. Ta yanda har gari ya waye ba zai ƙara cin wani abinci mai nauyi ba. Na gaya muku cin abinci cikin dare, musamman abinci mai nauyi, zai iya taimakawa wurin mutum ya ƙara ƙiba. Saboda da ka ci abincin kwanta za ka yi, ba wani abu da za ka yi, kwanta za ka yi. Wani abin da aka fi so shine in ka ci abinci ka ɗan motsa jikin ka, ɗan wasu activities. Ya zama cewa bayan cin abincinka za ka samu awa 3 zuwa 4 kafin ka kwanta. Abu na gaba, a guji stress, sannan kuma a dinga samun isasshen bacci. Kun ga stress, rashin bacci zai isa mutum ya zo ya ƙara ƙiba. Mutum yana cikin wahala, yana cikin tashin hankali, yana cikin damuwa, sai a ga yana ta ƙara ƙiba, ce a'a yana wane yana jin daɗi nan, ko ba a san ƙibar wahala ba ce. Yana da kyau ku sani stress yana ƙara mutum ƙiba. Inda hali a yi ƙoƙari a guje ma stress kwata-kwata, idan ba zai yiwu ba a rage. To abu na gaba kuma mai matuƙar muhimmanci da mutum ya kamata ya duk lokacin da yake so ya rage ƙiba shine ya yi haƙuri kuma ya jure. Rage ƙiba ba abu ne da za ka yi cikin sati ɗaya ba. Kana so ka rage ƙiba kawai kai cikin sati ɗaya kake so ka rage ƙiba. Ba wannan maganar. Rage ƙiba abu ne da yake ɗaukar lokaci kuma yake buƙatar dedication, yake buƙatar consistency da persistency. Wato abin da ake nufi shine abu ne da yake buƙatar mutum ya sa kai yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi ba ƙaƙƙautawa. So kun ga duk abin da yake buƙatar ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi, ka yi ta yi, ka yi ta, yana buƙatar haƙuri da juriya. Za ka fara ka ɗan daɗe kana yi ka ga baka ga wani result ba, ba hakan yake nufin cewa abin da kake yi baya aiki ba. Abin da zai tabbatar maka da yana aiki ko baya aiki shine ka ci gaba da yi ka gani. Duk abin da mutum yake so ya cimma a duniya, wani abin kirki ne da mutum yake so ya cimma, dole sai ya haƙuri kuma ya jure, saboda akwai challenges da za su iya zuwa. To ga abubuwan da duk wani wanda yake ƙoƙarin rage ƙiba bai kamata ya ba. Abu na farko shine shan maganin rage ƙiba ba tare da likita ne ya rubuta ma. Ku guje ma shan waɗannan maganika. Kar ku kuskura ku sha wani maganin rage ƙiba ba tare da likita ne ya gane ku ya rubuta muku ba. Saboda shan waɗannan maganukan zai isa ku zo ku kamu da matsalan da ma ya fi ƙiban zama babban matsala. Abu na gaba, a daina zama da yunwa. And da mutum ya zo ya zauna da yunwa in the name of yana so ya rage ƙiba, gwanda ya canza tsarin abin da yake ci, hakan zai fi taimakawa. Abu na gaba, duk waɗannan kayan detox da ake siyan muku da ake cewa in mutum ya sha za su gyara mishi jikin su, wanke mishi jikin shi, kuma su zo su sa ya rame ya rage ƙiba. Ku guji shan irin waɗannan abubuwan. Idan kana so ka rage ƙiba ta hanyar lafiya, hanyar da ya dace, hanyar da nan gaba ba za ka zo kana da ka sanin abin da kai ba, shine ka bi tsarin da na lissafa muku, wato ka yi abin da ya dace. Ba wai ka zo kana neman shortcut ba, ko kuma ka zo kana ta sayan abubuwan detox kana ɓatar da kuɗinka a banza. Abu na gaba, ku guji shan shayin rage ƙiba. Shayin rage ƙiba mafi yawanci ana kiran shi shayin rage ƙiba ne saboda mutane su zo su yi ta kashe 'yan kuɗaɗen su suna siye. Saboda haka yake da matuƙar muhimmanci ku kiyaye yin waɗannan abubuwa. Idan kun ji daɗin bidiyon nan ko kuma kun koyi wani abu a cikin bidiyon nan, ko da abu ɗaya ne, ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina domin ku ci gaba da ganin videos ɗina, ku rubuta mana tambayoyinku a comment section ko kuma ku rubuta abin da kuke so na bidiyo kai nan gaba, sa'annan kuma ku yi sharing bidiyon nan to sauran mutane su ma su gani su ji su amfana. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na na gaba. Allah sa mu dace.